Yanzu yanzu rahotannin da ke fitowa daga arewa maso yammacin Najeriya ya nuna cewa rundunar sojin Najeriya ta samu nasarar hallaka mataimakin Bello Turji tare da kuma manya-manyan kwamandojinsa. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaron Najeriya, Edward Buba, shi ya tabbatar da wannan labari a cikin wata sanarwa da ya fitar a ɗazun nan, inda ya tabbatar da cewa dakarun sojoji na Operation Fansan Yamma su suka samu wannan gagarumin nasara a wasu ƙazaman hare-hare da suka kai wa Bello Turji a ranar 20 da kuma 21 ga watan Janairu. Ya ce an samu nasarar hallaka mataimakin Bello Turji mai suna Aminu Kanawa da kuma raunata ƙaninsa mai suna Ɗan Bakwalo da kuma raunata wani na kusa da Bello Turji mai suna Ɗan Bakwalo. Baya ga waɗannan, daga cikin manyan kwamandojin Bello Turji wanda a yanzu haka nan sun sheƙa barzaku sun haɗa da Abu Ɗan Shehu, Jaɓi Dogo, Ɗan Kane, Basiru Yalo, Kabiru Gebe, Bello Buba, sai kuma wani babban kwamandansa wanda ake masa kirari da Ɗan Inna Ƙahon Saniya Kafi Bahaushe. Dukka waɗannan kwamandojin Bello Turji dai a yanzu dai babu su, babu labarinsu. Baya ga waɗannan kwamandoji, akwai kuma sauran mayaƙan Bello Turji mutum 24 wanda aka samu nasarar hallaka su yayin da suke ƙoƙarin tserewa a ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto da kuma yankin Gidan Rija da ke ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara. A wasu hare-haren kuma da sojojin suka kai a yankin Fakai, a nan ma sun samu nasarar hallaka wani kasurgumin ɗan bindiga mai suna Suleiman. Suleiman dai wani jigo ne makusancin Halilu Sububu wanda aka ga bayansa a shekarar da ta gabata. Kuma a yanzu haka wannan Suleiman ɗin wani jigo ne da ke ƙoƙarin taimaka wa dabar Bello Turji a halin da take ciki na halin tsaka mai wuya a yanzu. To shi ma dai babu shi, babu labarinsa. A dai labari makamancin wannan, shi ma wannan kasurgumin ɗan bindiga Ado Aleru ya tsallake rijiya da baya. Ƙiris ya rage da an ji labari mai daɗi na mutuwarsa. Zakakuran sojojin Najeriya na Operation Fansan Yamma sun dirar masa ne a maɓoyarsa da ke dajin Ɗan Jibga da ke tsakiyar dajin Munhaye a kudancin ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Rahotanni sun bayyana cewa jami'an tsaron sun yi ɗaiɗai da maɓoyar nasa tare da kuma yin jina-jina wa mayaƙansa, amma shi dai zakara ya ba shi sa'a, ya tsere ya tsallake rijiya da baya. Amma dai in kere na yawo, zabo na yawo, tabbas an kusa haɗuwa.